To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun wani sabon rikici na shirin ɓarkewa bayan an kama shugaban maƙaryata a unguwar Ɗorayi lokacin da ya zo ya yi ƙarya tare da shi da abokinsa bayan an kashe matar aure da 'ya'yanta shida. Shi dai wannan bawan Allahn da kuke ganin an kafa hotonsa mutum ne wanda yake maƙocin matar aure da aka kashe a Ɗorayi, inda ya zo ya yi ƙarya, sanadiyyar haka jami'an tsaro suka awon gaba da shi, wanda a yanzu haka yana gidan yari. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗan ɗansa ne inda ya fito yana faɗa, ya ce lallai duk wanda ya ƙara fitowa ya taɓa mutuncin mahaifinsa ko ce mai sarkin ƙarya, lalle zai ci durin uwarsa, sannan kuma zai sa 'yan sanda su kama shi ko waye, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Inda ya ce wannan abun da babansa ya riga ya san kuskure ne, kuma tunda gwamnati ta kama shi ta mai hukunci daidai da kuskuren da ya aikata, to ya kamata a daina kafa hoton babansa ana kiransa da sarkin ƙarya. In kuma ba haka nan ba, zai ɗauki mataki na doka akan mutane. Sai dai irin wannan kalamai da matashin ya yi, maimakon a ce mutane sun da saduda ko kuma sun daina abin da suke, wasu ma yanzu sun fara kiran shi da yarima mai jiran gado, wanda ana ganin cewar kenan yanzu ko da ce babansa ya mutu a hannun jami'an tsaro, to ana ganin shi zai gaji babansa inda zai ci gaba da wannan ƙarya. Sai dai irin wannan kalamai da mutane suke mishi lallai bai ji daɗi ba. To amma dai yanzu an zira ido a ga yadda za ta kasance, domin dai wannan abu kowa san ba abu ne mai daɗi ba. Babu yadda za a yi a ce ga masu laifi daban, sannan kuma wanda za a kama mahaifinsa daban, sannan kuma ya fito ya mutane gargaɗi ya ce a daina yin wannan abu, kuma sannan mutane su ƙi dainawa, wanda kuma dama irin wannan shi ke sa wasu ke ɗaukar doka da hannu har ta kawo ga an yi kisan kai, daga baya kuma a zo a dinga da na sani. Tunda dai shi wancan bawan Allah da ya zo ya yi magana, ya yi magana ne domin ya kare mutuncin anguwansu, ganin cewa lallai jami'an 'yan sanda sun nuna cewa lallai babu wanda ya kama matar auren nan agaji, inda shi kuma ya fito ya wanke 'yan anguwar Ɗorayi, ya nuna cewa lallai su ne suka kama su Umar tare da abokansa, kuma su ne suka damƙa a hannun 'yan sanda, har ma ce su suka hana jama'an gari su kashe Umar. To sai dai duk kalaman da ya faɗa a lokacin 'yan sanda suka fito suka ƙaryata shi, wanda kuma sanadiyar haka 'yan sanda suka kama shi kawo shi har ofis ɗinsu, inda aka ce lallai ya ƙaryata kansa da kansa tare da shi da abokinsa, inda kuma bai tsaya wani sanyin jiki ba. Haka ya fito yana ji yana gani ya ƙaryata kansa da kansa. To amma duk wannan ƙaryata kansa da kansa da yayi, to amma kuma bai sa lallai jami'an 'yan sanda sun ɗaga mishi kafa ba. Duk da hakan sai da suka tura shi gidan yari, kuma baccin an tura shi gidan yari an samu mutane da dama wanda suka fito suka kira dan Allah dan Annabi, lallai wannan bawan a sake shi, bawan Allah nan a sake shi tunda yana da iyalai, kuma ya kamata gwamnati ta tausaya mishi. To amma wannan kiraye-kiraye da aka yi, ga alamu 'yan sanda ba su ji shi ba, tunda dai sun yi biris da wannan kiraye-kiraye, wanda kuma su asalin wanda suka aikata laifin nan dama su mutane su ga cewa so suke a ga an kai su kotu. To amma kuma su har yanzu shiru, an ma rufe babu su, ba ta ƙoƙarin da ake a kai su kotu ba. Baccin labaran ma da suke fitowa yanzu, an samu wasu 'yan siyasa wanda suke so lalle su karɓi belin su, sannan kuma a shiritar da wannan magana. To amma kuma shi ga wancan sarkin ƙarya tare da shi da abokinsa tuni an watsa su gidan yari, wanda yanzu su an manta da babun su, ana jira ne a gani sabon watan nan da za mu shiga, 4 ga watan, a fito da su kuma sannan a ci gaba shari'a tsakanin su da 'yan sanda. Wanda kuma kowa na ganin waɗannan mutane ba a yi musu adalci ba, domin yanzu a jihar Kano akwai mutane da dama wanda su sun yi kisan kan kuma an san inda suke, amma su da yake lallai suna da manyan makamai wanda 'yan sanda sun tabbatar idan sun je kamo su za a kare jini biri jini. A ƙarshe su an ƙyale su, sun je suna ta rayuwarsu. Wai sai wannan mutumin shi kaɗai ne aka ce an kama shi, aka je aka tsare shi, wanda kuma ana ganin wannan lalle ba ƙaramin take haƙƙin ɗan adam ne ba, wanda kuma a ƙasar nan tamu Najeriya ne akwai hukumomin kare haƙƙin ɗan adam wanda ake tunani ya kamata lalle a ce sun shiga cikin wannan al'amari, wanda bawan Allah ne sun karɓar mai 'yancin sa. Domin dai ƙaryar da yi, to irin fitowar da aka yi aka ƙaryata shi, ana ganin haka ma kaɗai ya isa, ba sai kuma a ce lallai sai an bi shi da wani tsarewa ba, a kai shi gidan yari haka kawai babu gaira babu dalili akan shi da ba shi ne ya kisan kai ba. Ya kamata lallai a ce 'yan sanda hankalinsu ya koma kan wanda suka kisan kai ne da kuma sauran 'yan daba masu zuwa su aika aika irin wannan. To lallai su ya kamata a ce lallai 'yan sanda sun ci gaba da kamawa domin a ci gaba da hukunta su, amma ba irin wannan ba. Domin yau ana gani irin azaluman da ke kai a jihar Kano, 'yan daba idan da ce za su dina duk su dawo ƙarya kamar yadda wannan yake yi, to ana ganin za a samu matuƙar sauƙi a jihar Kano.
To amma sai dai haka yana da matuƙar wahala lallai su daina wannan harkar ta'addanci, domin za ka ga duk gwamnan da ya zo a jihar Kano ƙoƙarin da yake kullum yaƙi 'yan daban nan. Wasu ma gwamnonin za ka ga har sulhu ake da 'yan daba, sannan a nema musu sana'ar da za su yi domin duk dai su bar irin wannan harka da suke ta ta'addanci, amma kuma ba su bari ba. Ga dai haka a zahiri jihar Kano kowa san akwai masu kuɗi a cikinta, wanda kuma akwai manyan attajirai wanda suna daga cikin ma manyan masu kuɗi na duniya, wanda kuma za ka ga suna iya ƙoƙarin su tabbatar da cewa matasa a jihar Kano sun samu aiki da za su yi. To amma mutanen ne sun yawa, duk da dai da dama akwai mutanen mu wanda suke fitowa suna ƙorafi, inda suke cewa lalle yawan aure da ake a arewacin Najeriya wani lokaci yana taka rawa wajen samar da 'yan ta'adda, domin da dama za ka ga mutane sun haifi 'ya'ya sama da 20 ko 30, wani ma za ka ga matan shi huɗu dukkaninsu a gidan haya, sannan kuma wani za ka ga da jarin 10,000 nashi na kanshi bai da shi, sannan kuma in ya mutu haka zai bar su ya bar su gidan haya, wanda kuma wani lokaci da zaran ya mutu wannan 'ya'ya sai a bar mata ɗawainiyarsu. To wanda sanadiyar haka ne wasu sukan zama 'yan shaye-shaye, su kuma 'yan ta'adda, su zo kuma sannan su fitini mutane, wanda kuma dama kowa ya san cewa lalle yau idan ka faɗi ka mutu, to babu wanda zai ɗauki nauyin iyalanka, domin iyalanka idan suna makaranta da zaran ka mutu lalle wannan karatun da suke ya riga ya tsaya. To abin da ke faruwa kenan, kaga ba wanda zai iya taimakon ka. To shi yasa kuma rishin taimakon kai da kai ɗin da ba a yi, to ko da wani lokaci shi yasa ake samun matsala. Amma yau da a ce a ƙasar nan tamu lalle duk wanda a ce ya faɗi ya rasu, to lalle maƙocinsa zai yi ƙoƙari ya ɗauko ɗaya, wancan shi ma ɗauki ɗaya, ƴaƴan nan za a rarraba, ko ya ba da iya gudunmuwar da zai bayar. To lallai da a ce ana yin haka nan, lallai to da yanzu an samu sauƙin wasu abubuwa da dama, tunda ita wannan rayuwa kamar yadda ake faɗa ko da wani lokaci ba a san gawar fari ba. To amma an da ke damu mu shine yanzu son zuciya. Yanzu ko matarka ne ka mutu ka bata, inda tana da ƴaƴa da yawa, za ka ga babu wanda zai iya aurenta. Matuƙar ko kaga za a aure ta lalle, to ana hangen lalle ka mutu ka mata dukiya mai tarin yawa. To haka za ka ga wasu siyasa ta bullowa, wanda ko ba dan Allah ne za su fito ce suna son ta ba, a'a, dan wannan dukiya da suka bari a ci kuɗin marayu. To dalilin haka zai sa kawai a fito a ce ana son ta, wanda kuma wani ma in yanzu za ga ƙoƙarin da zai iya kashe ta, ya kashe ƴaƴanta, kawai ya hau wannan kan dukiya ya ci gaba da fataka. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa kake ganin ko su yanzu mazaje da dama wasu in sun ga sa da ɗumbin dukiya ma, za ga shi kanshi auren tsoron shi suke, ba su cika yin sa ba, saboda wasu matan ma za su aure ka ne su ma ba dan Allah ba, domin su sa ma guba ka cika mutu kawai su hau kan dukiya. Yanzu kowa san Dangote a ƙasar nan tamu yanzu ya fi kowa kuɗi. To amma ana hange yanzu lallai tun da ya aure tun lokacin yana matashi kafin ya samu manyan kuɗaɗe, har yanzu bai sake yin aure ba. Sannan kuma ana zargin ma ƴaƴan shi ɗaya ne, inda wasu ma suke fitowa ƙuruƙuru su ce bai da ƴaƴa, wanda kuma yanzu gashi da dama mata suka nuna cewa suna son sa, wanda har a kwanakin baya ma an samu wadda ta fito a jihar Bauchi wadda ta ɗaura ma kanta aure da Dangote, amma kuma Dangote bai kula ta ba, saboda ana ganin duk wannan soyayya da take nuna mashi ba dan Allah ne ba, dan yana da wannan tarin dukiya ne. Wanda kuma ana gani mafi yawanci irin waɗannan mata yanzu ma da zai aure su a garke za su isa mai guba ce mutu domin su hau kan dukiya a ci gaba da fataka. Abin da zai baka haushi, za ga shi dan Najeriya namiji ne ko mace, ko da wani lokaci duk abin da za a yi za ga ba dan Allah ne ake yi ba. Yanzu ita wannan mata wadda ta fito tana cewa tana son Dangote, yanzu da talaka zai fito ce lalle ya san ta tsakanin ga Allah, ko da yana da aikin da zai yi, za ga kwata-kwata za ga ba ta aure shi ba, saboda shi ma wancan ta suke so ta aure shi ba dan Allah ne ba, dan abin da take gani a hannunsa na kuɗi shi yasa take son ta aure shi. To kaga kuwa ko da wani lokaci duk abin da aka san lalle za a yi shi, to ba dan Allah ne ba, to lalle ba ƙaramin wahala za a sha a rayuwa ba. A wani labarin kuma za ku ji Ali Suwaga ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda ya ce lalle fita daga jam'iyyar Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC mai mulki, ya ce wannan ba ƙaramin son zuciya ne ba, inda ya ce kuma hakan fitilci ne. Duk da dai shi gwamnan ya kawo dalilansa masu dama, inda ya ce lalle ya fita daga jam'iyyar Kwankwaso ne domin ya samu ya koma wannan jam'iyya ta APC domin ya Kanawa aiki, inda kuma shi Ali Suwaga ya ce wannan magana ƙarya ne, ba magana ne ta gaskiya ba, inda ya ce lalle ga jihohi nan kamar Borno, ya ce APC ta ce take mulki, amma kuma ya ce kullum in bana tashin hankali da fitina ba abin da ake fama da shi. Ya ce ka duba jihar Kaduna ka gani, shi ma an banda ci gaba na barna da ta'addanci, ya ce shi ma nan ma babu wani abu nasara da ake samu a wannan jiha. Sannan kuma ce ka duba jihar Kaduna ka gani, inda ya ce to yanzu haka ita kanta wannan jihar Kano inda yake cewa ya fita daga wacce jam'iyyar ne domin a samu zaman lafiya, sannan kuma ya matasa aiki sosai, ya sama musu aikin yi sosai, sannan kuma jihar Kano ya gyara ta, inda ya ce wannan magana ƙarya ce, yaudara ce. Ya ce duk waɗannan jihohi da ya lissafa inda a ce lalle suna yi ne gwamnonin garin domin samun matasan garin su aiki, ya ce da aikin ya samu. Inda ya ce yanzu ga waɗannan jihohi nan tunda aka ce jami'ar APC ke mulki a cikin su, ya ce yan banda rigingimu kullum ba abin da ke faruwa, kullum aka mutane ana kashewa, inda ya ce yan sanda a kashe, sojoji a kashe, ya ce talakawa kuma kullum haka ake kashe su kamar ƙasa, babu wani mataki da aka ɗauka. Inda ya ce shi ma wannan magana da ya faɗa to lalle yana yin abin da zai jawo harkar jihar Kano ta'addanci ne. Kuma kowa san yanzu lokacin da Abdullahi Umar Ganduje ya fita daga jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC mai mulki, kowa ga irin rigingimun da aka dinga Na siyasa a jihar Kano, wanda shi ma kanshi Abba Kabir Yusuf a wannan lokacin da ya ci wannan zaɓe ya san da ƙyar ne ya samu ya tsallake, tunda sai da aka je kotu sau biyu lalle ana kada shi, sai da aka je kotun ƙoli ne da ƙyar Abba Kabir Yusuf lalle ya samu aka bashi wannan mulki. To wasu suna ganin sai dai haka kila an yarjejeniya da shi cewar za a ba mushi wannan mulki, amma kuma a nan gaba zai jawo jam'iyya mai mulki. Abin da ake hange kenan, wanda kuma suna ganin a'a, kawai san ransa ne ya ga dama ya koma, domin dai ai shine gwamna yanzu, kuma an riga an tabbatar babu yadda za a kuma a ce tunda yana cikin mulki a ce lalle za a soke mishi wannan gwamna. Sai dai kuma suna gani idan bai dawo jam'iyyar nan mai mulki ba, to lokacin zaɓe na gaba lalle za a yi nuku-nuku a kare shi kamar yadda aka so a kare shi a baya, amma dai Allah bai yarda ba. To ka Allah ne kawai shi bar kan sani, shi Abba Kabir Yusuf sai san dalilin da yasa lalle ya fita daga wannan jam'iyya ya koma wancan jam'iyya, wacce dai wasu da dama suna zargin cewa lalle irin kuɗaɗen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ɗauka yake bayarwa yana daga cikin dalilin da yasa kenan mutane suke tsalle suke barin jam'iyyar da suke ta asali sukan koma wannan jam'iyyar tashi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Gaskiya tsakani da Allah ba zan yadda ba. Wasa ya yi wasa. Duk ɗan tsinanniyar da ya ƙara kafa na ya kira da sarkin ƙarya, zan ci gutsun uwarsa, zan ci durin uwarsa ko ɗan waye. Abun ya ake nema a mai da shi renin hankali. Daga abu ya faru a kuskure shi kenan, kowanne ɗan jaka da ɗan kirya da ƙazamin da mai warin baki daga ya tayi ka ce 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 ce, to zan ci gutsun uwar mutum kowa ya dan durin uwarsa ya ƙara kafa mahaifina ya yi wata magana a kansa. Wannan ai renin wayo ne nan. Dan girman Allah in sake ganin wani ya kafa mahaifina yana ce min wai sarkin ƙarya ko waye waye. Ka duba fa wannan abun fa, amma mai da shi content. To kai da mai jan bakin da kai da zan ci durin. Dan Allah wani ya sace kafa mahaifina don gutsun uwarsa a social media ya ƙara kiran shi sarkin ƙarya don gindin babarsa. Wallahi ko uwaye a da cikin Najeriya nan, don gutsun uwarsa ya ga yadda mu karkare da yi.
Wani abu da na ga ɗazu ya faru a jihar Zamfara, a wani gari a Talata Mafara, ana kiran gurin da suna Tasha Kuturu da wasu ƙauyuka. Wallahi yan bindiga sun je shekaran jiya waccan da shekaran jiya da jiya ma an ce sun je sun kashe mutane, sun saci mutane. Kuma abin takaici, wai ana kallo al'umma ta yi shiru, al'umma ta yi shiru kamar ba wani abu da ke faruwa. Wanda wallahi in dai har za a yi ta ɗan uwanka abu irin wannan, kana gani kana shiru, to kakkai tsammanin zaka kuɓuta. Bayan Allah nan a kashe su, a ƙona dukiyoyinsu, a sace dukiyoyinsu, a kama su a ɗaure, sai an sai da abin da ya ragu a zo an so su. Kuma an maida abin siyasa, an maida abin siyasa. Wai na ji wani yana magana yana cewa wai shi gwamnan Kaduna da aka sace waɗannan mutane na ƙauren mai sunan gurin nan na Kwarin Wali ne ko da Kurmin Wali yawa, to yana magana akan ai gwamna bai ɗauki matakin da ya kamata ba, kaza kaza. Mutane suka ban mamaki, sukan yi saurin manta abu tun lokaci bai nisa ba. A nan muna nan gidan aka sace yan mata ɗalibai a Greenfield University, har da 'ya'yan makoci na rector ko na aviation, 'ya'yan shi guda biyu. Aka sace 'yan mata da yawa da maza da yawa, aka biya kuɗi, sai da aka biya miliyan 5 5. Daga baya suka ce sai an ƙara miliyan 45 5. Aka biya kuɗin nan lokacin gwamnatin da ta gabata, ba lokacin wannan gwamnan aka yi ba ko? Bayan wannan aka zo aka yi na School of Forestry, an sace ɗalibai da yawa, shi ma sai da gwamnati ta biya kuɗi aka sako su. Ba ma haka ba, shi gwamnan da ya gabata da bakin shi ya fito yana faɗa, yake cewa, "If I have to pay bandit not to kill my people, I will pay them." In dai zan biya kuɗi ga 'yan ta'adda kar su kashe mun mutane ne, to zan biya su kar su kashe mun mutane. Haka ba aka yi wa ma. Kuma yanzu wai shi gwamna yanzu kawai ko mutane suna so su mai da abin siyasa ya zama kaman sakacin shi ne ko wani abu. Me zai iya? Ba shi da 'yan sanda, ba shi da sojoji. Abin da zai iya, ya sai musu motoci, ya sai musu, ya ba su allowance, ya ba su, ya sai musu makamai ta hanyar gwamnati, ya sai musu. Waɗanda suka samu matsaloli a ɗauki nauyin lafiyarsu, an yi musu. Kaga yanzu wannan abu ya nuna kiri-kiri kawai ana so a mai da abin siyasa ne, a mai da abin siyasa. Kuma shi abin da ya faɗa cewa shi ya yadda, shi gwamnan Kaduna, duk wanda aka kama ya yadda sojoji da sauran jami'an tsaro su nemi abin da suke nema ya basu, a an so mutanen da ƙarfi da yaji, amma shi bai yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda a basu kuɗi ba don su sako wani. Kuma wani abin da ya kamata kenan. Amma mutane da yawa muna saurin manta abin da ya faru, musamman idan siyasa ta zo. Duk yanda ka kai da kin shi gwamna akan abin da ya shafi sauraron mutane, wallahi dole ka bashi credit cewa yana sauraron mutane. In an gaya mushi abu da ya kamata, yana tsayawa ya evaluating din abin, yayi abin da zai iya akai. Kuma abin da ya kamata kenan. Mu ajiye magana siyasa a gefe, mu yi mu fuskanci abin da yake gaban mu. Yanzu muka duba Makarfi da ya gwamna 98, mutane da yawa sun manta wasu abubuwa da yawa daga 99 da ya hau zuwa 2007. Sai ga ɗauko wani ɗan abu ɗan kankani da wani yayi, ana kwatanta shi da abin da yayi wanda ya fi wannan.
Kwanan nan akwai mutane da gwamna ya bayar. Malam Lami, kai da kuna ci ko da kuwa wanda Baba Hamisu an so muku a Kaduna. Na ji wata hira da aka yi da Malam Ibrahim Makari, wani jami'in gwamnati, akwai fadama project da aka yi. Wannan fadama project din ya anshi kuɗin wani, ya ce zai ba shi riba, ya ɗauko hayan kayan da za a raba wa manoman na ƙarya, ya ɗauko manoman na ƙarya. Aka zo Turawan suka gani, suka yarda, suka bada kuɗin. Ya ansha kuɗin, ya sallami mutanen, ya ba su kamar 50,000 50 ko 5,000 5,000 ko wani abu, na manta ko nawa ya ba su. Shi yasa kuɗin ajiyo ta ba abin shi. Amma gwamna da ya tashi, wanda ya ce za a raba ma abubuwan da aka ce an raba, ba a raba ba, ba ba mutane ba. Akalla yanzu dai ko ba kowa, Malam Madu, ko kun isa hujjan cewa ko da menene kun samu a group group an yi wannan. To kuma duk waɗanda suka yi waɗannan, ni wanda na sani an ba su wannan. To abin da ake nema kenan, ya zama ka saurari mutane, ka taimaki mutane. Mun yi magana akan kuɗin makaranta ya rage, mun yi magana akan kaza ya to ai adalcin da zaka mushi, wallahi ba abin da za shi a matsayin shi na gwamna zai iya yi akan harkar tsaro da ya wuce abin da yake yi. Sai dai kuma mu ci gaba da addu'a, ita gwamnatin tarayya da sauran manyan arewa har da shi gwamna a nan, to su san cewa wannan abu da yake faruwa da abin da ake mana, ana yi a arewa ne domin ma'adanai. Shikenan. Wallahi Malam Muhammad, akwai ƙananan hukumomi biyu a jihar Zamfara, wani masanin ma'adanai ke gaya mun, da Maru da Bungudu, su kaɗai ma'adanan su ya isa ya riƙe arewa gaba ɗaya. Haka in ka tsallaka Nijar, in ka je, ma'adanai ne ga su nan. Wurin gefen Bakura ma'adanai ne ga su nan. To amma mun tsaya abin da ya kamata mu tsaya mu yi. Yanzu Nijar, kana wuce Tangaza ta ɓangaren Najeriya ka shiga Nijar, tun daga nan ka tafi zaka je ma'adanai ne. Ka je tun daga Tangaza, ka je su Birnin Konni, ka je har su Tawa, ma'adanai ne a kwance a ƙasa, Malam Muhammadu. Shi yasa aka hana mu zaman lafiya saboda waɗannan ma'adanai. Ya kamata manyan mu su kuɓutar da rayukan mutane, su tsaya akan taimakon mutane, kuma su tsaya akan cewa duk wanda za a goyi baya a zaɓen gaba, to ba matsalar da ta dame banda matsalar tsaro, ita ce abu na farko. Sannan mu dawo kan talauci da sauran abubuwa. Wallahi Nijar ba ƙaramin arziki take da shi, Malam Muhammadu. Eh, ba ƙaramin arziki ba. Arziki Nijar take da shi mai yawan gaske. Jihar Zamfara yanzu ana kallon ta jiha matalauciya a Najeriya, amma Allah ita ma ba ƙaramin arziki ba ne. Uranium da ke Nijar zai iya ɗaukan duniya, ya ba wuta duniya, ya ba duniya wuta shekara kusan 100 wani abu, duk duniya.
Wato jama'a, ku rubuta ku ajiye, Kano ma ta shiga layi. Gadiyar Abba Kabir Yusuf, na yi tunanin cewa abin sutam ne da sa hannun jagora, dan ko a mafarki aka ce min Abba zai budircewa Kwankwaso, wallahi zan ce ƙarya ne. Amma jama'ar Kano, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Ubangiji Allah kare ku, Allah ya tsare ku. Amma wallahi Kano sai ta koma Maiduguri, Kano sai ta koma Kaduna, Kano sai ta koma Katsina, Kano sai ta koma Zamfara. Wallahi Abba, komawarka APC tamkar ka kawo ta'addanci cikin Kano ne. Dr. Abba, barinka Kwankwaso tamkar kai da kanka ka ruguza jihar Kano. Kuma daga yanzu ku rubuta ku ajiye. Abba Kabir Yusuf, duk da ka fito ka faɗi wasu damammaki akan shigarka APC, wanda duk wanda ya ji wannan maganganun ya tabbatar da cewa ƙarya ne. Abba Kabir Yusuf, ka fito ka tabbatar da cewa komawarka APC wai shine zai sa ka samu damammaki ka yi wa jihar Kano aiki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Kaduna APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Katsina APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Maiduguri APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, ka je ka duba wannan jihohin, wani ci gaba ne suka samu fiye da na Kano? Wani ci gaba ne in banda ci gaban ta'addanci da ƙarin ta'addanci a arewacin Najeriya? Duk inda kake tunanin cewa wai dan ka koma APC ne zaka samu zaman lafiya, Abba Kabir Yusuf, Kaduna zaune, Maiduguri zaune take lafiya? Tun da aka koma Maiduguri APC ta take mulki, har gobe rikicin Maiduguri ba raguwa ke ba, karuwa ke. Idan kuma raguwa ke, idan Allah dan Annabi ku rantse min da Alkur'ani. Duk wanda ya san Maiduguri tun da aka kafa ta, tun da APC ta karɓi Maiduguri, kullun ta'addancin Maiduguri, in banda sojoji da mutanen gari da ta'addanci da ƙarfin da 'yan ta'adda suke karawa, ba abin da yake faruwa a Maiduguri. Idan ka zo Katsina, tun da kaga dai Katsina APC ce, gaya mun wani sauƙi aka samu a APC? Wallahi Abba Kabir Yusuf, idan kaga Kano ta taɓarɓare, 'yan ta'adda sun dawo fiye da na ko ina, to kai da kanka ka sa kanka ka jawo Kano cikin wannan masifar. Saboda ana so a samu damar da za a kirkiri ta'addanci a cikin Kano, shine aka tabbatar da cewa idan kuna tare da Kwankwaso, Kwankwaso duk wani motsinsu, duk wani yunkurinsu, duk wani abin da suke tunanin cewa za su yi shi, mun tabbatar da Kwankwaso ya riga ya san su, kuma ya san me halin su, kuma zai fito ya gaya maka, ko kuma ya gaya maka kai kaza, kai kaza, kai kaza. Shine yau zunzurutun munafurci. Shi yasa ko duk mutumin da kake masa kallon mutumin kirki, na rantse da girman Allah, zai yi wahala ya zama mutumin kirkin nan. Ku duba misali da gwamnan Maiduguri.
Tun da aka hau mulki, akwai lokacin da aka ce gwara ma ya zama shugaban ƙasa. Har yanzu taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar Maiduguri a arewacin Najeriya, ba inda ya kai Maiduguri. Ka je ka duba Katsina, ka duba Kaduna, ka duba Zamfara. Abba Kabir Yusuf, wallahi in kaga Kano ta rikirkice, 'yan ta'adda sun dawo, ba ma magana wai taɓarɓarewar an ƙi baka dama. Ni wace dama ce ma kake buƙata a baka ne? Kai ba a NPP kake, amma aikin da kai wa Kano, wallahi 'yan APC ɗin nan gabaki ɗaya ba su yi wa jihohinsu ba. Ka je ka duba. Mu fa a rayuwar mu a 'yan arewa, ba abin da muke buƙata illa iyaka ku riƙe komai. Ba ma bukatan titin ku, ba ma bukatan ku je ku yi ta fly over, plaza plaza da fly over da fly over. Ba ma buƙatar komai. Abin da muka fi buƙata a arewacin Najeriya shine kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba abin da ya kai mana wannan. To a cikin jihohin da suka fi ko ina tashin hankali, Abba Kabir Yusuf, APC ce take mulki har gobe. Ba magana sauƙi ake samu ba, sai dai magana karuwa. Amma zunzurutun zunzurutun kai butulu ne, kai butulu ne. Ba za a samu dama a sarrafa a Kano ba, ba za a samu dama a kirkiri ta'addanci ba, ba za a samu dama a yi wa Kano yanda aka yi wa sauran jihohin nan ba. Dole sai an raba ka da jagora. Yau shine aka fito aka raba ka da jagora. Na rantse da girman Allah, ka yi wa kanka. Shi yasa duk mutumin da zaka yi masa kallon mutumin kirki ko da zaka yi masa kyakkyawan kai, da zaka yi masa kyakkyawan zato ko, to na rantse da girman Allah sai ka same shi mugun mutum ne a cikin ransa, dama ce bai samu a kanka ba. Saboda haka kuma sharing din wannan bidiyon. Kuma sannan masu bibiya na a TikTok ina buƙatar ku je ku bi shafi na Facebook mai suna Ali Suwaga Hausa TV. Da Allah.